A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da warhaka a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna muku marhabin a daidai wannan lokaci a cikin shirin Fatawa, inda muke gayyato manyan malamai wanda suke amsa muku tambayoyinku na addini har ma da na zamantakewa. Amma masu kallo da sauraro, a yau bi idnillahi ta'ala muna tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Bashir Ali Umar, babban limamin masallacin Alfurqan wanda yake Kano a jihar Kano a tarayyar Najeriya, wanda shine yau zai amsa muku tambayoyinku bi idnillahi ta'ala. Malam, muna marhabin da kai.
Ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shan ruwa malam. Ya azumi?
Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah. Yau mun sha na huɗu kenan, muna daren rana ta biyar kenan.
Allah ya karɓa mana. Na huɗu kenan. Na biyar ƙwarai.
To ya masu kallo da sauraro, kun gani dai gashi kwanakin suna tafiya, yau mun sha na huɗu, muna daren na biyar bi idnillahi ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka fara wannan azumi lafiya ya samu ga ƙarshen shi lafiya, kuma ya datar da mu da yin ibadu a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yawa masu kallo da sauraro, kafin mu fara karanto da tambayoyin kuma na ƙara tunatar da ku cewa idan aka buɗe layi aka kira, a yi nesa da akwatin talabijin ko kuma a rage sautinsa, sai a saurare mu ta waya ta yadda za mu je ku da kyau a cikin studio. Sannan kuma wanda suke rubutowa a WhatsApp, muna fatan insha Allah idan aka rubuto a rubuto a taƙaice, sannan kuma a ringa cika kalmomi saboda mu fahimci abin da kuke nufi a cikin tambayoyin naku. Da fatan dai za ku kasance da Africa TV 3 kuma a cikin wannan shiri na Fatawa. Malam, muna sajda da marhabin da ku. Ta malam, tambayoyin namu dai ga sunan masha Allah. So da yawa tambayoyin namu akwai wanda suke da alaka da azumi, sannan kuma akwai wanda suke da alaka da zamantakewa, kamar yadda kuka sani yanayin gidajen auratayya da sauransu suna fama da rikita-rikita.
Na'am, na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Amma bari mu fara da na azumi kafin mu shiga gidajen aure.
Na'am.
Wannan take ce, assalamu alaikum malam, shekara 30 mahaifina bai yi azumi ba, kuma gashi yanzu ya rasu. Malam, ka bani shawara, yanzu kuma Allah ya rufa min asiri, zan iya ciyar masa? Kuma gashi yanzu ya shekara 10 da rasuwa. Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ba a azumin watan Ramadan idan ya kubce ma mutum, wani ba zai rama masa azumi ba.
Na'am.
Azumin da ake rama ma mutum shine mutumin azumin da ya yi bakance. Shine wanda ya lizimta ma kansa. Amma wannan wanda yake na haƙƙin Allah, sai dai ku ta nema masa gafara Allah, kuma ana yin sadaka. Amma la ciyarwa ga wanda yake wajibin yana kansa kuma yana ƙaidin rayuwa, ba zai iya yin azumi ba, shine ake ciyarwa a maimakonsa.
Na'am.
Amma wanda ya tafrit, ya yi sake har bai yi azumi din ba, to wannan ba abin da za a yi masa, sai dai a ta nema masa gafara Allah da kuma yawaita sadaka a gare shi da yin abubuwa na ayyukan alkhairi, wanda la'alla wannan zai zamanto yafiya gare shi akan wannan sake da ya yi a janibin haƙƙin Allah.
Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan bawa Allah take cewa, assalamu alaikum malam, sunana Rashida daga Niger. Malam, tambaya ta ita ce a nan na yi aure shekara 6 kenan. Na kasance take cewa sha'awa ta ɗauke mata, kuma mijinta mabuƙaci ne sosai, sai zamanto ta nemi magunguna na gargajiya da na asibiti saboda ta dawo inda ya kamata, kuma ta shawarci mijin nata akan ya ƙara aure saboda shi mabuƙaci ne, amma kuma ya ƙi. To shi ne take cewa tana cikin matsala, ya za ta yi malam da wannan hali da take ciki?
Ta ci gaba da neman magani ɗin domin ta dawo a bisa ɗabi'ar ta yadda take. Kuma irin wannan tunani da ta yi har ta yi ma mijin nata ta bijiran masa kan ya ƙara aure, wannan tunani ne mai kyau na da aka gina, da ta gina shi bisa hankali kuma bisa wato imani. Shi kuma kasancewa bai karɓa ba, wataƙila yana da wani uzuri ko rashin iko ko taklifa, ko kuma yana ganin kan cewa zai iya haƙura da halin da take ciki. Tunda abu ne in Allah yadda wanda ake fatan ba mai ɗorewa ba, tunda dukkan wata cuta Allah ya sanya mata magani.
Na'am.
Sai a ci gaba da neman magani, muna roƙon Allah kuma ya yaye mata, ya inganta mata lafiyar jikinta.
Amin ya rabbal alamin. Har yanzu dai muna cikin gidajen ma'aurata. Wannan baiwa Allah take cewa Sun yi aure da tana karatu a makaranta, sai ta sami miji, suka yi alkawari da shi cewa idan ya aure ta za ta ci gaba da karatunta. Sai ta samu aihuwa, ta yaye yaron, da ta dawo ta ce mishi ina son zan ci gaba da karatuna, sai take yake ce mata shi bai san da wannan labari ba. Har take cewa dai akwai har abubuwan bukatu na yau da kullum ma bai cika saya mata ba, sannan ma baya zama ya hira da ita da sauran saɓanin alƙawalan da ya mata kafin aure.
Eh to gaskiya wannan ya karya alkawari, kuma karya alkawari yana daga cikin sifar munafunci, sifar munafukai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiqi thalath, ayoyin munafiki guda uku ne, daga ciki ya ambaci idza wa'ada akhlaf, in ya alkawari yana warwarewa. To musamman alkawari da kuma sharaɗi da aka yi wajen aure shi ya fi komai cancanta a cika shi. Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ahaqqa mastawfaytum bihi min ash-shurut mastahlaltum biha al-furuj. Abin da ya fi sharaɗan da suka fi kowaɗanne cancantar ku cika su, su ne sharaɗan da kuka halatta alaƙar aure da shi. To dukkan sharaɗi da aka gindiya aka gitta shi yayin da za a yi aure, sawa'un ya zo da sigar sharaɗi ne ko da sigar alkawari ne, tunda alkawari ma sharaɗi yake komawa, to wannan wajibi ne a cika shi.
Na'am.
Kuma ita da bai cika wannan ba, tana da zaɓi a wajen Allah jalla wa'ala, tana da zaɓi kan in bai cika, in an yi aure da wannan sharaɗi kuma bai cika ba, to tana da zaɓin saki ya koma hannunta ta saki kanta. Amma wannan sai a gaban alkali.
Na'am.
Za ta iya zuwa wajen alkali ta shaida masa cewa ga sharaɗin da suka yi tsakaninta da mijinta kuma bai cika ba. Idan alkali zai iya tilasta shi ya cika wannan sharaɗi, ya ba shi lokaci da zai cika. Idan bai cika ba, in bai cika ba suka dawo, to alkali zai iya sakinta ko kuma ya ba ta dama ya ce ta saki kanta.
Na'am.
Saboda wajibin wannan sharaɗi ɗin. Ba sharaɗin da ya fi cancantar a cika shi irin sharaɗin da aka gitta shi wajen yin aure.
Na'am. Malam nan kenan saboda yawan saɓa alƙawari musamman wanda suke neman aure, idan aka je saboda lokacin ana son a yi auren da sauran, sai ga ana ta alƙawla. Kenan wannan yakan sa duk wanda ya zo neman aure ya zo yana ma mace alƙawari, kar a yarda da abin da yake faɗa a lokacin.
Wato ana abin da ya wato in alkawari ne da ake yi lokacin neman aure, wannan daban ne.
Na'am.
Shi wannan daɗin baki ne. Amma alkawarin da ake nufi lokacin ɗaura aure. Ɗaura aure mutum mace a lokacin nan waliyai da mace su ya kamata a ce sun gitta wannan sharaɗi.
Na'am.
Shi yasa limamai masu ɗaurin aure wani lokaci sukan yi wannan, su ce akwai sharaɗi. In akwai sharaɗi a sa shi a cikin, in kamata ya ma a yi shi a rubuce.
Idan aka yi shi a lokacin ɗaurin aure.
In aka yi shi a lokacin ɗaurin aure aka shaida, an shaida ɗaurin aure kuma an shaida da cewa ga sharaɗin da aka gitta. To a lokacin nan idan ya saɓa wannan sharaɗin, mace tana da wannan ya ba ma mace daman ta saki kanta har ba auren. Shi miji dama yana da saki a hannunsa, saboda haka ma wannan ko shi ne ya sanya sharaɗi, dama sharaɗin da miji zai sa kawai ƙarin ƙarfi ne ga abin da dama akwai shi. To kuma idan ba a cika sharaɗin ba, shi dama saki yana hannunsa. Ita mace ita ce sharaɗi yake amfanarta. Na.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai wannan ba Allah yake cewa shi ma dai har yanzu ne matsalolin gida ne. Wannan shi yana kukan matar shi tana fita kullum ba tare da ta tambayi izininsa ba, tana zuwa unguwa da maƙwabta da sauransu. Shi ne yake cewa shi ma a ja mata hankali, ai mata nasiha.
Eh to gaskiya mace bai halatta ta fita daga gidan mijinta ba ba da izininsa ba.
Na'am.
Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matar ɗayan ku ta nemi izininsa don ta tafi masallaci, to kada ya hana ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan ya nuna cewa halin mata shine kan cewa in za su fita su nemi izini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarin wannan, ya tabbatar kan cewa mace za ta nemi izinin mijinta in za ta fita.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
In ta fita babu izinin sa, yana ɗaya daga cikin annushuz, wato a tutsu da fita daga cikin da'a ta namiji. Mace ya zamanto tana fita daga gida ba da izinin mijinta ba. Kuma in ta yi wannan zai zamanto tana cikin saɓon Allah ne har sai ta dawo. Zai zamanto tana cikin saɓon Allah.
Na'am.
Saboda haka sai dai idan ya riga ya bata izini ya ce to ba komai, ko ina kike so ki je, kawai dai ki sanar da ni kin je waje kaza. In ya mata irin wannan to shikenan babu laifi, wannan sauƙi ne. Musamman idan babu wani abu, yana ganin idan koyaushe sai ta neme shi ta bashi izinin, Wannan zai zamanto akwai takura a gare ta. Ya so ya sauƙaƙa mata, ya kawo mata sauƙi, ya ba ta irin wannan damar, ya ba ta dama, ba ta dama a buɗe cewa duk lokacin ta buƙaci fita za ta iya fita, amma dai da sharaɗin ta sanar da shi kan cewa gashi ta tafi wani waje ko za ta je wani waje.
Yanzu zai iya ba ta dama a buɗe haka duk lokacin da ta buƙaci fita? Na'am. Muna da wani akan layi malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malama ga wata, ina wuni na gaji.
Malam Suleiman, barkanka.
Na da fatan kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ka sha ruwa lafiya Jos?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sanyi ko zafi?
Na'am.
Sanyi ko zafi ake Jos?
Jos ana zafi gaskiya.
Masha Allah.
Ana zafi.
To ya gani yan Kano kenan. Bismillah Malam Suleiman.
Eh, gaskiya ana. Eh, ina malam fatan alkhairi da fatan ya sha ruwa lafiya.
Amin, amin.
Amin, yana jinka.
Ya, malam ga ta tambaya da farko, me hukuncin wanda suna azumi za su tafi, kamar misali daga Jos za su je Bauchi buga bol ne za su je yi.
Mm. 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 Mm.
Shin ya halatta su sha wannan azumin nan?
Mm. Ga mai buga bol?
Eh, bol za su je yi daga Jos ne za su je Bauchi.
Mm.
To sai ba su ɗauki azumin ba saboda wai kan sha wahala a hanya, kuma bol za su je yi.
Mm. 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 Tamam. Sai tambaya ta biyu.
Sai tambaya ta biyu kuma.
Na'am.
Malama da kamar yanzu mutum yana abin wanda bai dace ba haka.
Mm.
Kamar misali haka yana caca haka, sata haka da sauransu da abin da bai dace ba.
Mm. Mm.
To sai ya tuba ga Allah.
Mm.
So akwai wani da zai gane cewa wannan tubar da ta yi, tuban da ya Allah ya amsa wannan tuban nan nasa?
Mm.
Sai tambayar ta ƙarshe kuma.
Mm.
Ina da aboki wanda ba musulmi ba ne shi.
Mm.
Baban shi kai ba shi ya musulunta, amma mahaifin shi ba musulmi ba ne mahaifin shi.
Mm.
So shi ne ke tambaya na yanzu, kamar shi ne musulunta nan, idan ana faɗa kamar misali tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, shin zai iya kashe wani mahaifinsa?
Mm.
Sai ce na gaskiya ni ban sani ba, amma zan tambaya ne.
Saboda mahaifinsa ba musulmi ba ne kashe shi.
Eh, wai mana faɗa haka misali kamar jihadi haka misali da wannan musulmai da wanda ba musulmai ba.
Mm. Mm.
Shin wai zai iya kashe mahaifinsa? Sai su bai ni ban sani ba ne, amma zan tambaya ne.
To Malam Sulaiman, muna godiya sosai da wannan tambayoyi.
Yawa, ina muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Allah ya saka alkhairi. Insha Allah za ka ji amsoshi a wajen malam. Amma kafin mu fara karanto tambayoyin kira, bari mu ƙara waɗannan tambayoyi wanda suna da muhimmanci sosai da aka turo mana. To malam, wannan ta turo da saƙo mai tsawo sosai, za mu taƙaita shi. Su ma dai dukkan dai cikin al'amuran da suka shafi gidaje ne. Ita wannan tana kukan cewa mijinta yana bibiyar 'yan mata Kiristoci, kuma yana iƙirarin cewa zai aure su saboda yana ganin cewa su ba sa zuwa wajen bokaye, sannan kuma suna riƙe mutum da zuciya ɗaya, halayensu yana yabawa da su, da haka shi yake ganin cewa zai aure. Amma ita tana ganin cewa bari mu karɓi wani kallon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam Abdul Basit,
Na wuni na gaji
muna marhabin da kai, alhamdulillah. Daga ina Najeriya?
daga jihar Plateau.
Masha Allah. Jos, barka da shan ruwa. Bismillah Malam Abdul Basit. Me tambayar ka?
Yawa, ina malam fatan alkhairi.
Yana jin ka.
To ina jin ka malam.
Yawa, sannan sai kuma tambayar ta ita game da masu irin ajiye abinci hakan nan
Mm. Mm.
sai ya yi tsada sai su fito da shi su siyar.
Mm. Mm.
To ina so ne da Allah a bani akan wannan abun, kuma wasu irin nau'ikan abinci ne, kaman a misali wannan sun shiga ciki ne irin su barkono, su citta, sun riga sun shiga ciki ne, su kuma masu siyan kamar irin abincin dabbobi ɗin nan hakan nan su ajiye shi yanzu ne kakan shi za su siya a ajiye shi, sai bayan lokaci don wata 2 ko wata 4 sai su fito da shi, za su ninninka kuɗin shi su siyar.
Mm. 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 Mm.
Shi ma ya shiga cikin abincin siyarwa ne ko kuma?
Mm. To za ka ji amsa bi idnillahi ta'ala. Muna godiya Malam Abdul Basit. Shukran jazila.
Assalamu alaikum, sai anjima.
Yau to sai an jima. Type. Ita wannan bawa Allah, bari in sake mai tambayar wanda suka zo yanzu.
Tana kukan mijinta yana bibiyar 'yan mata Kiristoci, sannan kuma shi yana cewa idan ta yi masa magana yana son zai aure su ne saboda ya yaba da halayensu, ba sa biyan bokaye, sannan kuma suna riƙe mutum da zuciya ɗaya. Ita ko a wani ɗayan ɓangaren tana zargin su cewa kamar yana bibiyan su, yana lalata da su, don tana cewa har yayi da ɗaya da biyu da uku, yakan ɗauke su tafi hotel su yi abin da suka ga dama sannan ya dawo. Ita haka take ikirari, take ci abubuwan da suke faruwa, tunda ita wannan ɓangare daga ɓangaren nata ne. To shine take cewa ya kamata a gaya mishi illar auren Kirista da kuma amfanin auren musulmi a zamantakewan auratayya. Amma nan kafin ku ba da ansa, bari mu karɓi a wani kalla. Assalamu alaikum Malama Fatima, muna marhabin da ke. To ina ganin layin Malama Fatima yanki. Malam, bismillah.
To wannan Allah ya halatta musulmi maza su auri Ahlul kitabi mata, Kirista ko Bayahudiya. To sai dai idan ya zamanto cewar akwai illa a cikin haka, to kamata ya mutum ya guji yin haka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗauki matsayi na wato nuna wato karya nuna cewa ya sahabbai a zamanin da suke akwai waɗanda suka auri Kirista, ya tanka musu, ya ce kamar saboda gudun kada a yi koyi da su, ya zamanto ana auren Kirista a bar kuma mata musulmi. Akan haka ya yi irin, akan haka ya zo da yin wannan. To har Hudhaifa yake ce masa, kana cewa haramun ne ko kuwa? Ya ce ni ban ce maka haramun ba ne, amma dai kamar ka auri Kirista. Shine ya ce shi kuma in dai ba ya nuna masa haramcin wannan ba ne, shi ba zai sake ta ba. To amma daga baya shi kansa Hudhaifa ɗin ya sake ta saboda ganin a cewar ya yadda da irin abin da Sayyidina Umar ya hango na wato barna da za ta iya biyo baya idan wato aka ringa auren Kirista ba tare da ta musulunta ba. To domin saboda yara, alaƙar su da uwa. Da yawa mun ga al'ummomi wanda irin wannan auren ya yaɗu ya fantsama, sai ga an taso a gida ɗaya, yara waɗansu sun taso musulmi, waɗansu kuma sun taso Kirista, kuma sanadiyar wannan ne. Akwai illa mai yawa akan mutum, akan musulmi ya aure mace Kirista, ba wai bayan ba wai ta musulunta ba. In bata in ta musulunta, to wannan ko da asalinta Kirista ne, wannan ba wani abu ba ne. To sannan kuma wannan abin da take faɗa na kan cewa yana bibiyar su kuma har yana ɗaukan su suna zuwa hotel, to wannan gaskiya yana da haɗari, domin duk abin da aka gina shi akan saɓon Allah ba zai yi albarka ba. Ko auren ne ma zai je ya yi, wannan zai iya zamanto masa sanadiyar fitina. Shi fa ganganta saɓon Allah Maɗaukakin Sarki shine yake bijirar da mutum zuwa ga fitina. Fitina shine dukkan abin da zai zo ya raba mutum da Allah. Komai san da kake mamace, ai zama lafiya da Allah da san da kake yi ma Allah ya fi komai. Bai kamata wato kai garari da wannan ba ta hanyar ka so ka shuka abin da aka yi shuka akan abin da Allah baya so. To amma ita kuma bai kamata ta gina abin akan zargi ba ga mijinta, saboda zargin mutum da aikata alfasha tare da mace, wannan yana daga cikin ƙazafi, yana daga cikin manyan zunubai. Duk da hadisi ya zo akan yi ma mace ƙazafi ne, to amma hukuncin daidai yake da a yi ma namiji ma ƙazafi.
Duk da cikin bayananta tana cewa akwai wata daga cikin 'yan matan ta zo ta gaya mata cewa ma ya yi mata ciki, kamar tana ɗauka wannan dalili shine
To in tana da hujja, sai ta yi amfani da wannan ta fuskance shi, ta yi masa wa'azi. Kuma idan bai ji wa'azinta ba, babu laifi ta kai shi wajen waliyansa domin su su gargaɗe shi, ko malamai waɗanda za su zaunar da shi su yi masa gargaɗi akan barin wannan aikin, domin Abin nan a fasikanci bai halatta a ci gaba zama da fasiki ba. To la'alla wannan zai sanya shi ya tuba. In bai tuba kuma gaskiya, in bai tuba ba, to a gaskiya a shari'a bata ba ma mace dama ta ci gaba da zama da fasiki ba.
Amma ta faɗi maganganu da yawa, don har ƙarshe tana cewa ta sha mishi magana take yake cewa shi yanzu ba dama iyayensa ne suke faɗa mishi magana ya ji, yanzu kun ba sa nan, da haka ba wanda ya isa ya faɗa mishi magana ya ji ko ya ɗauka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutumin da yake irin wannan girman kai kenan. Wannan ɗabi'a ce mai haɗari, wanda zai ji kan cewa shi ya fi ƙarfin kowa, babu wanda zai iya gaya masa.
Na'am.
Ta wannan ba gata ba ne, wannan watsewa ce. Yayin da mutum ya zamanto haka, ai ya zamanto watsatse.
Na'am.
In dai mutum yana tutiyar da cewa ba wani mai gaya masa, to ina mutum a nan wajen? Ya riga ya zama shaidani kenan. Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.
Ya kamata ya tuba ya ji tsoron Allah. Irin wannan hali ba shi da kyau. Ai wannan rashin gata ne. Yayin da ka zamanto kan cewa babu wani wanda zai iya gaya maka kuma har kana alfahari da wannan, ai ka zamanto abin tausayi. Ka zamanto abin tausayi. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Amin, amin. Ta malam, bari mu dawo akan tambayoyin da 'yan uwa suka kira. Malam Suleiman daga Jos yake cewa mai buga ƙwallo ne ya ajiye azumi saboda ya je ya buga ƙwallo, ya hukuncin haka yake?
Saboda zai yi tafiya don ya buga ƙwallon ko yawa eh.
Saboda zai tafiya da ya buga ƙwallo, eh.
To a rukusar tafiya tana ba ma mutum ruksa ta sauke azumi da kuma rage sallah. To idan shi sauke azumi in dai akwai ma'anar tafiya ɗin, to a bisa sahihin magana na malamai mutum zai iya sauke azumi ko da tafiyar kuwa ba ta ibada ba ce, ko da tafiyar ta zamanto tafiya ce wadda shari'a ba ta yarda da ita ba, zai yi amfani da ruksar kamar yadda yake kaulin a waɗansu malamai, kuma shine mafi rinjaye.
Na'am.
Duk da da yawa daga cikin malamai sun ce in tafiya ta saɓan Allah ce mutum ba zai yi ruksar tafiya ba, ba zai yi ƙasaru ba, ba zai sha azumi ba. To amma musamman ƙasaru ai sunna ce mutum ya yi, to kuma ya yi tafiya ta saɓan Allah kuma ya daɗa ƙara fita daga sunna, ya ƙi yin abin da yake na sunna, al'aula ya yi sunnar kamar yadda aka ce saboda dalilin tafiya ɗin. To haka nan ma shi ma wanda yake ya tafi domin ya yi bal, tunda a shari'a matafiyi ne kuma Allah ya rataya hukuncin ne da tafiya, faman kana minkum maridan aw ala safar, to shi wannan ya kasance akan tafiya. Saboda haka a haramta masa wannan ruksar saboda kasancewar tafiyar tasa ba tafiya ce wadda take ta halal ba, wannan yana buƙatan dalili mai ƙarfi. Duk da yake su malamai da suka hana shi sun duba maƙsudin shari'a ne, manufa ta shari'a.
Sai manufan ita ce zuwa ƙwallon.
Cewa manufar shari'a shine wato mutumin da yake zai shiga cikin wahala don saboda a tafiya, to sai aka sauƙaƙe masa.
Yes.
Amma ita wannan wahalar wahala ce wadda take mutum shi ya sai ma kansa, kuma wahala ce wadda yake bata lizimce shi ba, wahala ce wadda yake zai ya wadatu ga barinta, bal ya wajaba ma ya wadatu daga barinta, tunda ba shari'a ba ta ce masa yi irin wannan tafiya domin ya je ya bal ba, tafiya ta lagau da lahau.
Na'am. Na'am.
Saboda haka amma dai gaskiya mafi rinjaye na ƙaulin malamai guda huɗu guda biyu akan wanda ya tafiya wadda yake tafiya ta saɓan Allah ce, shine kan cewa zai iya ɗaukan rukhsar da aka kawo na ajiye azumi. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wanda zai ce to irin 'yan ƙwallo wanda za su zo a ce masa idan ya je, idan ya ɗau azumi ba zai taɓa komai ba a filin wasa masalan, musamman dai wanda suka ɗauki abun a sana'a a ƙasashen Turai da sauransu, wanda dole ne sai ka zo ka buga ƙwallo ba za su lura da cewa kai musulmi ba ne kana da azumi da sauransu barka. To shi a irin wannan zai iya aje azumi?
A'a, babu dalilin da zai ce dan saboda yana zai buga ƙwallo ya ce zai aje azumi, dan saboda wai mashakkar buga ƙwallo ya ce zai aje azumi.
Na'am.
Babu dalili akan wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Haka Allah ya ce an wajabta ya ku wanda kuka yi imani an wajabta muku azumi. Saboda haka wajibinsa ya yi azumi. Sahabbai sun yi tafiya, sai dai idan zai yi tafiya inda zai ƙwallon da zai ba a cikin garinsu ba ne, zai tafi wani gari ya je ya yi. To a wannan wajen sai ya amfani da rukhsar tafiya, amma ba rukhsar yin ƙwallo ba.
Sai amfani da rukhsan da aka masa tafiya.
Ai kaga irin wannan in aka buɗe wannan hanyar, kamar yadda ya faru ne a wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, wanda shugaban ƙasan ya zo ya ce wai an kula lokacin azumi a leburori aikinsu yana ja baya, saboda haka ya kamata a daina azumi
Saboda astaghfirullah.
ga ma'aikatan masana'antu su daina azumi, saboda wannan yana tasiri akan intaj, abin da ake samu akan tattalin arzikin ƙasa da irin abin da masana'antu suke fitar da shi lokacin azumi an lura yana raguwa.
Abun nan tattalin arziki na ƙasa da sauransu.
Saboda haka ya ce ya tara ya ce yana son malamai su yi masa fatawa akan wannan. To kaga dai irin wannan ne.
Sun yi masa fatawan cewa a aje azumin?
A'a, ina, ai sai suka kamar yadda ake kissantawa Sheikh Muhammad ibn Ashur mai tafsir a lokacin shine mufti, sai ya karanta masa ya ayyuhal ladina, sai aka ce ya karanta ayar nan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan ya ce sadaqallahu alazim wa kadhaba fulan.
Ya salam.
Ya ce shi Allah ya faɗi gaskiya, shi kuma wannan shugaba ya faɗi ƙarya. Kenan a nan fatawa ta ƙare, ba a yi fatawar nan ba. To idan aka ce za a bi irin wannan son rai, sai ya zo ya zama kan cewa azumin ma bai zamanto daga cikin shika-shikan musulunci ba. In aka ce ɗan bal zai iya ajiye azumi, to shikenan sai a ce ma'aikata ma za su iya ajiye azumi.
Za su iya tunda su ma akwai wahala cikin ayyukan.
Sai a ce ɗalibai ma saboda jarabawa, lokacin jarabawa ya zo za su iya azumi. Sai a ce a mata ma saboda wahalar girki za su iya azumi.
Girki. Ya salam.
Shikenan sai a manta da cewa azumi yana daga cikin abin nan a shika-shikan addinin musulunci.
Masha Allah. Akrakumullah, Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar Malam Suleiman ta biyu yake cewa mutum ne yake abubuwan da ba su dace ba sai ya tuba. Shi ne yake cewa me alamun cewa an karɓi wannan tuban tashi idan ya tuba?
Babban alamar karɓuwar tuba shine ya zamanto mutum ya bar laifin bai sake komawa gare shi ba. To alamar cewa tubansa sahihi ne.
Na'am.
Tubansa tuba ne na nasiha, domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda duk ya tuba ya aikata aiki nagari, to wannan ya tuba zuwa ga Allah, tuba wanda yake na haƙiƙa.
Na'am.
Saboda tuba na haƙiƙa shine kaga mutum ya tuba kuma ya lizimci aiki nagari. Kuma wanda ya tuba wanda yake ingantaccen tuba, shi kansa a cikin zuciyarsa zai ji kan cewa ya tuba zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Wanda ya aikata mummuna ko ya cuci kansa sannan ya nemi gafara Allah, zai samu Allah mai gafara mai jin ƙai. A Sheikh Ibn Ashur a tafsirinsa yake cewa wannan yajidillaha ghafuran rahima, wato zai ji cewa haƙiƙa Allah ya tuba gare shi, Allah ya karɓi tubansa. Shine zai samu Allah mai tsananin gafara mai yawan jin ƙai.
Na'am.
Saboda haka wannan ita ce alamar ya zamanto kan cewa mutum ya bar mummunan aiki ya lizimci kyawawan ayyuka, to wannan alama ce cewa tubansa na gaskiya ne. Na
Allah ya saka alkhairi. Sai tambayar ta uku yake cewa yana da aboki musulmi amma mahaifinsa ba musulmi ba ne. Shi yake cewa idan irin rikicin ne ya tayi tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, shin zai iya kashe baban nashi tunda shi ba musulmi ba ne ba a lokacin?
ai ba kowane rikici ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba zai kai zuwa ga kashe-kashe. Sai idan sun zamanto kan cewa zaman tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba ya zamanto zaman yaƙi ne, ba zaman amana ba, ba zaman aminci ba.
Na'am.
Ba zaman amana ba, ba zaman aminci ba. Kuma ni irin waɗannan tambayoyi da ake iftiradiyan ɗin nan ba su da, ban cika son magana a kansu ba. Abin nan mun sani abin da dai ba, wato tambayoyi da ake yi na wajen hira ba abu wanda yake ya afku ba, za a yi iftiradin su. Akwai amsa duk na malamai, amma bai kamata a shagaltu da tunani a kansu ba. Akwai abin da yake shine aula.
Tunda ba a cika gina wani abu a kan shi ba.
Na'am.
Ce ba a cika gina.
Saboda zai iya ba wani buƙata, zai iya a kaiwa ya zuwa ga wata irin fahimta ta daban. Al'aula ai ana maganan abin da yake zai kawo ta'aluf, wanda zai kawo zaman lafiya da sauransu, tunda ana zaune a zama wanda yake na amana. To sai dai yayin da ya zamanto kan cewar ana zama waɗanda suke na gaba, wanda za a iya samun wannan ɗin, a samu wani duk da yake akwai dangantaka ta kusanci, ya zamanto cewar suna gaba da mutum saboda addininsa. To irin wannan idan har ya zamanto kan cewa Jihadi ne ake yi. In jihadi ne ake, ba wai yaƙin fitina ba, ba irin yaƙin a ware ko kuma yaƙin fitina irin wanda ake yi don an ji an kashe musulmi a can ko an kashe wanda ba musulmi ba, waɗansu su ɗauki makami a yi ta faɗa na ba gaira ba dalili.
Na ƙabilanci da sauransu.
Ba irin wannan fitina ce. Amma in a jihadi ne akwai dokoki, akwai ƙa'idodi da ake bi na jihadi. Don a jihadi ne komai alaƙa wanda ya zamanto cewa ya ɗauki makami yana yaƙin musulmi akan sun shiga addinin musulunci ko kuma akan sai sun bar addininsu, to komai alaƙar da ake da ita ya halatta a yaƙe shi shi ma. Hudhaifata bin al-Yaman ya a lokacin yaƙin Uhud musulmi sun kashe mahaifinsa kuma akan idonsa suka kashe. Sidna Abubakar mahaifinsa ya ce ya gan shi wajen yaƙin Uhud amma sai kauce masa yake. Shi ko Sidna Abubakar ya ce ni ko da na ganka da na kashe ka. To wannan in a cikin yaƙin jihadi ne, amma ba yaƙin fitina ba. Ba a yaƙin fitina ba.
Ba irin faɗace-faɗacen da suke faruwa irin na wannan ba a ƙasashenmu.
Irin faɗa-faɗacen da suke faruwa ba, wannan ai fitina ne, ko kaɗan.
Na'am.
Bai kamata mutum ya kai ya zuwa ga wannan ba, ko kaɗan.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai Malam Abdul Basit daga Jos yake cewa masu sayan kayan abinci masalan sun aje shi sai wani lokaci da ake buƙata saboda ya ƙara kuɗi sa'an nan su fito da shi. Sannan yake tambaya wani irin ma kayan abinci ne ya kamata a ce a aje saboda a yi amfana da shi a gaba, sannan kuma 'yan kasuwa su ma za su aje shi lokacin da ake buƙata sai su fito da shi.
Wato malamai sun yi bayanin ɓoye kayan buƙata, kayan kasuwanci, wanda ake ce ma ɓoye kaya, ɓoye abinci da kuma kayan sayarwa.
Na'am.
Wato akwai hali biyu. Halin da ya zamanto a cikin kakar kayan ne, lokacin wadata, kamar an yi girbi, abincin yana nan cike tili a sto-sto a kasuwanni za ka gan shi ko'ina. Sai mutum ya saya ya ajiye shi saboda lokacin da ya ja baya ya zamanto ya fito da shi ya sayar, kuma lokacin farashinsa ya hau sama. To wannan shine malamai suka yi hukuncin kan cewa ya halatta, domin shi kansa saya ɗin ya ajiye shi ai yayi kasada.
Na'am.
Ta yi farashin ya sama yanda yake tsammani, ta yi farashin ba zai sama yanda yake tsammani ba. Yanda in zai yi lissafin kuɗin ajiya da kuɗin abin da zai kashe masa ƙwari da kuɗin ɗauka a je a kai shi wajen da zai ajiye da sannan a sake ɗauka a fito da shi a kawo shi kasuwa.
Aji. Kula da shi.
Wataƙila in yi lissafin wannan kuɗin ba lallai ya zamanto kuɗin kayan sun tashi tashin da zai sanya shi har ya ɗauki dukkan nauye-nauyen da ya yi ma abin kuma ya samu riba a kai ba.
Na kula da shi.
Kaga akwai kasada. To ita ko ka'idar musulunci shine duk abin da yake da kasada, ka yarda ka ɗauki kasadarsa, to ribarsa ta halatta a gare ka. Shine ka'idar da suke cewa alkharaju bid-dhaman, wato dukkan abin da yake zaka samu amfaninsa to sai idan ka yi lamunin cewar zaka iya asararsa. Kuma ake cewa al-ghunmu bil ghurm, ganima tana tabbata ne yayin da ya zamanto aka samu wato kasada.
Na'am.
A hali na biyu shine lokacin da babu abin a kasuwa ya ja baya, sai ka zo ka saya ka ɓoye. Kamar yanzu inda ake wahalar fetur ɗin nan, sai mutum ya ji wani mutum ya kawo fetur, sai ya je sai motocin ya je ya ɓoye a cikin wani tanki, ya daɗa ƙara wato a ƙarancin ya daɗa ƙara ƙaranta.
Ƙaruwa. Sai mutane su ƙara buƙatan shi sosai.
To wannan shine yake haram, saboda ana da buƙatarsa a lokacin. To shine hadisin la yahtakiru illa khati yake ɗabbaƙuwa a kansa. Babu mai ɓoye kaya sai wanda yake ganganta sabo, wanda yake ganganta yin abin da yake ba daidai ba. To saboda haka wannan tafsil ɗin shine abin da malamai suka yi. Kuma wannan daga cikin malamanmu na Malikiya, Sheikh Suleiman ibn Khalaf Abul Walid al-Baji shine wannan bayani a sharhinsa na Muwatta. Kuma kamar yadda wani malamin mu yake faɗa, bai taɓa ganin malami da ya bayani mai warkarwa ba akan mas'alar ɓoye abinci irin wannan bayanin da Abul Walid al-Baji, wanda ke kuma wannan shine kulasarsa a taƙaice.
Allah ya saka alkhairi malam. Na muna da wani akalla idan bai gudu ba. Assalamu alaikum. Malama Saratu.
Wa alaikum salam. Wa alaikum.
Malama Saratu daga Najeriya, muna marhaban da ke. Daga ina a Najeriya?
To, daga Agwara.
Daga ina?
Daga Agwara.
Agwara. A ina ke?
Eh, Agwara, jihar Neja.
Ah, to masha Allah. Bismillah Malama Saratu.
Ina gaida malam. Allah, tambaya na shi ne, ko ya halatta mata su haɗa ƙahon su wurin sallar jami'i kamar yadda maza ke haɗawa?
To.
Akwai wata tambayar?
Hello?
Na'am, na'am.
Eh, tambayar ki ta fito, Malama Saratu. Kina da wata tambayar? Tana sauraron mu ta TV.
Shi ne tambaya na, malam.
To, za ki ji amsa insha Allah.
To,
Mun gode, Allah ya saka alkhairi yawa.
na gode.
Yawa. Malam, ina tambayar Malama Saratu cewa mata za su iya haɗa sahu kafa, haɗa kafaɗa da kafaɗa, sahu da sahu kamar yadda maza suke haɗa.
Eh, wannan shine asali.
Mm.
Asali mata za su yi sahu kamar yadda maza suke yi.
Mm.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina sallah.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Ya hada yanda ya ga yake, yanda sahabbai yake tsara sahun sahabbai.
Mm.
Yace ala tasuffuna kama tasufful mala'ika, ba kwa yi sahu ba kamar yadda mala'iku suke sahu.
Mm.
Sahabbai suka ce ya mala'iku suke sahu? Yace yatimmunna saffal awwal fal awwal, suna cika sahun farko sannan wanda yake kansa. To cika sahu, ma'anar cika sahu shine a haɗa kafa da kafa, kar a bar kafa.
Mm.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u furujatin lishaitan, kada ku bar kafa ga shaiɗan, saboda shaiɗan yana shiga tsakankanin mutane idan ba su haɗa sahu ba, ya rinka sa su suna waswasi.
Mm. Na'am.
Duk waɗannan hukunce-hukunce mata da maza duk daidai suke. Mata idan suka zo za su yi sallah su ma haka za su yi. Kuma sau da yawa wannan tambayar ta tana da ma'ana, tana da kyau, saboda sau da yawa mata ba ruwansu da wannan. Gani suke kowace sai ta ware kanta, ta tsaya tana sallata, ba za ta zo ta haɗe tare da 'yar uwarta ta haɗe sahu ba.
Kowa za a sa wawware da sauransu. Mm.
Tana ganin sahu kamar wani abu ne wanda ya keɓanci maza.
Mm.
A'a, da maza da mata duk ka'ida ɗaya ce wajen sahu.
Na'am.
Kuma rashin cika sahu in mata suka zo kamar yanda zai kawo saɓani a cikin tsakankanin zukatan masallata, to haka nan maza ne in yayi da in ma mata ne su ma kamar yanda yake ga maza haka zai yi, zai kawo saɓani da ƙiyayyar juna a tsakaninsu.
Mm. To malam, idan ta zo tana ƙoƙarin haɗa ta ga cewa tana ƙoƙarin haɗa ana ja, tana ja da baya masalan, ba wasu ba sa son ita, ko ya za ta yi a wannan hali? Sai ta Mm.
Sai ta yi mata wa'azi. In aka yi sallama sai ta yi mata wa'azi.
Mm.
Ta yi ƙoƙari dai ta cika in ta janye ta haɗe ita, kar ta bar furja ɗin, zai tafi alkhairi.
Mm. Na'am. Na'am. Allah ya saka.
Idan kuma ta tunkuɗe kafar tata, to kaga ta zama shaidani a lokacin nan.
Eh. Za ta iya yaƙar ta kenan.
Ita wadda ta a ba za ta yaƙe ta ba, ai ba mai wucewa ta gaba ba ne. Amma ka san duk wanda za ta yi haka a cikin sallah, ai kaga ta zama shaidani. Ta ce za ta yi faɗa don an ce ta haɗa sahu.
Eh. Wala nan maza ma za su iya cewa za ga idan aka nuna irin sahu a harami, za ga cewa musamman ma a wuraren manyan malamai da sauransu, za ga cewa kamar akwai suna wawwarewa haka da sauransu. To wannan ba iltibasi ga mutane.
Duk ba daidai ba ne gaskiya. Ai ka san dole mu hujja akan abin da ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba akan yadda ake yi ba a wani gari ko mai tsarkin wannan gari.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 So za ka ji wani sai ka ji ya ce ai su wane suna yin kaza.
Ko mai tsarkin gari shine ai ba ai
Ba masdar ba ne na shari'a.
aikin wani ko maganarsa ba za ta zamanto hujja akan sunna ba.
Mm. Na'am.
Bal sunna ita ce hujja akan aikin kowa.
Mm. Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka wannan abin da ake yi kaga an bar kafa a cikin sahu ko ina ne, komai girman malaman da suke yi haka, wato wannan rashin bin sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Muna da wani kalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ahlan wa sahlan. Wa ke tare da Malama Maman Hassan. Muna marhabin da kiwon Hassan.
Eh. To malam, da abin da malam Allah sa a sha ruwa lafiya.
Mm.
Amin, amin.
Amin, amin, yana jinki. Bismillah.
To. Eh, ina tambaya ne da Allah akan wata baiwar Allah, Allah ya ba ta haihuwa amma da ƴaƴa maza ne.
Mm.
To lokacin da ɗan ƙarfin ta ya ƙare, sai ya kasance in tana ta samu lafiya da rashin lafiya tana asibiti, to yaran nan maza su suke jinyar da sauransu.
Mm. Mm.
To sai wata rana sai muka ji wani malami yana wa'azin cewa wai bai kamata a ce ‘ya'yan maza suna kula da mahaifiyar mace ba.
Mm.
In kuma na mahaifi ne namiji ya kamata a ce shi kuma ‘ya'yan shi maza ne ke kula da shi. To shi ne muke so malam da Allah ya ɗan ƙara mana bayani a kai.
Mm. To za ki ji bayani, mun gode, Allah ya saka alkhairi masa. To malam, bismillah.
Akwai wani tambaya malam, akwai tambaya.
Bismillah.
Yawwa, dama akwai wata kuma wacce ta je aikin hajji ne, to lokacin ranar zuwa Arfa sai ba ta samu ta je filin Arfa ba har sai da rana ya faɗi bayan magariba sannan suka isa filin Arfa.
Mm.
To ya matsayin hajjin ta ita kuma?
Tambayar taki ban ji ta sosai ba, san kuma malam ya ji tambayar ba.
Wata baiwar Allah ne suka je aikin hajji.
Sake eh. Aikin hajji eh.
Eh, to ranar Arfa sai sallah bai ba ta ikon ta isa filin Arfa da wuri ba, sai da magariba ta yi.
Mm. Mm. Mm.
To ya matsayin aikin hajji?
To za ki ji amsa insha Allah. Maman Hassan.
To tambaya na uku kuma malam da Allah ya haƙuri.
Mm. Mm. Bismillah.
Kamar yanzu iyayen mu ne da muna da buƙatan ba sun rasu, muna son mu rinƙa yin musu wani aiki na alkhairi da zai same su a kabarinsu.
Mm.
To ni dai nakan yawaita ko sadaka haka ko in yi wani kyauta amma da niyyar Allah ya kai ladan kaburburansu. To sai na ji wata rana malami yana bayanin cewa wai wanda ya mutu ba a mishi wani aikin alkhairi da zai same shi.
Mm. Mm.
Wai aikin alkhairin da zai sami mamaci kawai wanda ya yi ne kafin ya mutu.
Mm.
To shi ne yake to kamar mu da muke da sha'awar mu rinƙa yin ma iyayenmu wani abu na alkhairi, me ya kamata mu rinƙa musu wanda suke so?
Mm. Mm.
Da Allah malam ya taimaka mana.
To insha Allah za ki ji amsokin tambayoyin amsoshin tambayoyinki insha Allah Maman Hassan.
Na gode. To na gode.
Allah ya saka alkhairi, shukran jazila yau.
Allah ya saka da alkhairi.
Ta malam ina a gurguje saboda lokacin namu yana hararin mu akan tambayoyinta da take maganin cewa mace ce Allah ya azurta ta da 'ya'ya maza, sannan kuma yanzu ta zo lokaci na gajiya, shekaru an manyanta. Shi ake ganin cewa ya kamata a ce mata kamata a ce su kula da ita ba 'ya'ya maza ba, duk da cewa ba ta da su.
To ya danganta irin nau'in kulawar.
Mm. Mm.
‘Ya'ya maza kam su ne suke da su suka fi kowa cancantar, ‘ya'ya su suka fi kowa cancantar wato su kula da mahaifiyarsu yayin da ta zamanto tana cikin buƙata ko rashin lafiya ko girma.
Mm. Mm.
To sai dai idan haka abin ya danganci abin da wajen kula da ita ɗin zai zamanto watakila ko sai akwai a taɓa al'aura kamar wajen yin tsarki, wajen yi mata tsarki da kula da saboda ta kai raunin da sai an sa mata kaya. To wannan 'ya'ya mata wannan sai su nemi mata wanda za su rinƙa yi mata.
Mm.
Namiji ba zai saboda yanda yanayin yake, namiji ba zai, in ba miji ba, ba zai yi ma matarsa irin wannan ba.
Mm.
Saboda wajen wankan gawa namiji, miji shine zai iya wanke matarsa. Amma in ba shi ba waɗansu maza ba za su zo su wanke mace ba, sai dai mata su wanke ta.
Ɗanta ba zai wanke ta ba?
Eh, sai abin nan a lokacin da Zainab ta rasu radiyallahu anha, su Ummu Atiya su suka yi mata wanka.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu yadda za su yi mata wanka. Amma sai ya ce ma Aisha radiyallahu anha, idan kika mutu kafin ni, ni ne zan yi miki wanka, ne miki likkafani kuma ne miki sallah na saki a cikin kabari.
Duk da girman manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi ma 'yarsa Fatima ba.
Duk da shi, bai yi ma yarsa Fatima ba, amma wannan da yake matarsa ce sai saboda mace ya halatta ka ga tsiraicinta, amma yarka bai halatta ka ga tsiraicinta ba.
Amma lokacin da yake matar shi ce Aisha ce. Mm. Na'am.
Kamar yadda ita ma mace bai halatta ta ga tsiraicin mahaifinta ba ko kaninta ko makamancin wannan. Masu ganin tsiraicin juna kawai ma'aurata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsare al'aurarka sai dai daga matarka ko abin da hannunka ya mallaka.
Mm.
To idan ta wannan ne to shine mata za su yi. Amma in ba haka ba duk wata hidima da za a yi ai neman albarka ne, su ya kamata su yi ma mahaifiyarsu hidima, su ne aula da su yi mata hidima.
Mm.
Sai dai in hidimar ta keɓanci abin da yake zai zamanto akwai bai, akwai iddila'i, akwai hange ga al'aura, to wannan sai a ƙyale sai su ɗauko mace ta yi mata.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kamar hidimtawa su kai su ɗauke ta in ba za ta iya tafiya ba sai an goya ta ko makamancin wannan, duk 'ya'yanta maza za su yi mata.
Mm. Za su goye ta. Mm.
Ibn Umar ya ga wani mutum yana goye da mahaifiyarsa yana ɗawafi da ita, kuma bai masa inkari ba.
Allahu akbar. Mm.
Bal sai ba da ya tambaye shi ce kana ganin na cika haƙƙin mahaifiyata? Ya ce har yanzu baka cika haƙƙinta ba.
Allahu akbar.
Domin ita lokacin da take goya ka tana goya ka ne don ka rayu, kai kuma yanzu kana goya ta ne kana sauri, kana jin yaushe ne ajalinta zai zo ka huta da wannan wahalar da kake yi.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
To kaga amma kaga bai masa inkarin cewa yana goye da ita ba.
Mm.
Saboda haka hidimta ma mahaifiya wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. A ce wai dan su maza ne ba za su yi ba, ai an haramta musu alheri mai yawa.
Kuma ba da wani dalili ba.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai tambayar ta bi take cewa mace ta je hajji sai zamanto bata samu zuwa filin Arafa ba sai bayan magariba, ya hajjin nata yake?
Hajjin ta yayi. Akwai hadisi na sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Urwa bin Mudarris, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Muzdalifa. Ya ce ya Rasulullah, na wahala wajen tafiya, abin taguwa ta wahala, duk wani dutse da duk wani kwari sai da na tsaya a kai, sai yanzu na zo na same ku. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda man salla salatana hadhihi wa waqafa ma'ana hatta nadfa wa qad waqafa qabla dhalika bi Arafa fi ayi sa'atin min laylin aw naharin faqad tamma hajjuhu wa qada nahbahu. Yace duk wanda yayi wannan sallar asuba tare da mu kuma ya tsaya tare da mu a Muzdalifa har muka taho, alhali kuma ya tsaya a Arafa a kowace sa'a ta dare ko ta rana, hajjinsa ya cika. Saboda tunda ta samu wato tsayuwar Arafa ta dare, hajjinta ya cika, ko da duk da bata samu rana ba. Wannan saboda halin larura, daga wannan nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka hajjinta yayi.
Allah ya saka alkhairi. Sai tana maganin cewa idan iyaye suka
wanda wato yayi wanda ya tsaya a Arafa da rana shine dole sai ya tsaya wani sa'a na dare. Idan bai tsaya, in ya bar Arafa kafin dare, to shine wannan sai ya yi yanka da ya bar wajibi. Amma wanda bai samu tsayuwar rana ba sai tsayuwar dare ya samu, shi babu komai a kansa.
Masha Allah.
Wannan shine akwai yana daga cikin alashba wan nazair.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai take cewa iyaye idan iyayen da suka rasu, ana maganin cewa kamar idan mutum ya rasu kenan ayyukan shi sun tsaya, ba wani aiki da za a yi masa wanda lada za ta iya kai masa. To shine take cewa su da suke son su yi aikin alkhairi ladan ta samu iya ta iske iyayensu a kabari masalan, me ya kamata a ce su, ko kuma idan sun yi shin ladan za ta kai musu?
Kwarai da gaske akwai ayyuka da za su iya yi, dukkan ibada ta dukiya za ta kai musu, saboda haka za su iya musu sadaka. Addu'a dai bittifa kowa ya yarda addu'a za ta kai musu. Su ma iyaye, mutum ya ma iyayensa addu'a, wannan kowa daga cikin malamai bil ijma addu'a tana amfanan mamaci, duk da ba aikinsa ba ne, aikin dan uwansa ne. Ko ɗa ne ya yi addu'ar, ko ɗan uwa ne, ko aboki ne, ko miji ne, ko mata ne, addu'ar za ta kai. To sai kuma sadaka. Sadaka ita ma bittifaq za ta kai, za ta kai ma mutum in yi ma dan uwansa sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan hadisin, ana ga Ubadah bin Samit ne, cewa mahaifiyarsa ya zo ya samu ta tafi ta rasu, yake cewa ya Rasulullah, na san da na same ta da ta yi wasiya kan ne mata wani abu na sadaka, in ne mata sadaka zai amfane ta? Yace zai amfane ta. Shine ya ce wata gona ta saya mai da ita sadaka gare ta. To kaga wannan da ikirari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika hajji, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gabansa wani yayi ma dan uwansa hajji, labbaika an shubruma, yace wani ne shubruma? Yace dan uwana ne ko makusanci na. Shine sai yace kai hajji? Yace a'a. Yace to ka je kai ma kanka hajji sannan kai ma shubruma hajji. Kaga bai tambaye shi ba shubruma ɗin nan rayayye ne ko ya rasu. To kuma irin wannan rashin tafsil daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan makami da aka yi masa tambaya ya nuna kan cewa kowane hali ne ya halatta. Saboda haka sawa'un rayayye ne shubruma ko ba rayayye bane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya yi ikirarin cewa ai masa hajji. Saboda haka in kai mutum ya ma mahaifansa hajji, hajjin ma zai kai zuwa gare su. Abinda dai yake saɓani mai ƙarfi baya kaiwa shine sallah. Ba za ka iya ma wanda ya rasu sallah ba in ba wajen Imam Ahmad ba. Shine za ka iya tashi kai sallah raka'a biyu ka ce Allah wannan sallar raka'a biyu ta mahaifina ce ko ta mahaifiya ce. Haka karatun Alkur'ani
ko azumi masalan zai yi,
ko azumi shi ma duk wannan a bisa tunda duk wani abu na jiki shi ba za ka yi mutum ba, illa wajen shi Imam Ahmad da ya wasa a babin.
Allah ya saka alkhairi malam. Bari an daga mu lokaci amma bari mu sa wannan tambaya a gurguje. Wannan yake cewa malam mahaifiya ta kusan shekaru 5 kenan ba ta iya yin azumi ko da sa'a ɗaya, ba ta iya zama ba tare da ta ci abinci ba, kuma gashi yanzu ana ta tafiya zuwa asibiti saboda gwaje-gwaje. A ƙarshe da an tabbatar da cewa tana fama da ulcer ne. To shine yake cewa matsayin rashin azuminta, Shin zai iya ba da abinci, wato ciyarwa kan rashin iya azumin nata?
Ya danganta da abin da suka ce a asibiti.
Na'am.
Idan a asibiti sun ce akwai magani da za a yi mata ta dawo normal yadda za ta iya yin azumi, to sai a saurara sai ta warke sai ta rinƙa yin azumi. Amma idan suka ce kuwa a wannan saboda larurar ulcer ga kuma girman shekaru, wannan azumi zai zamanto kusan mara yiwuwa a gare ta, to lokacin nan sai a rinƙa ciyarwa. Musamman ulcer ta zo ta haɗu kuma da girman shekaru, to a lokacin nan sai a ƙyale ta a ce kada ta yi azumi ɗin, a rinƙa ciyar da ita, a rinƙa ciyar da miskinai a maimakon azumin nata.
Allah ya saka alkhairi malam. Ƴan uwa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci mun halinsa, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu a lokaci insha Allah za mu sake dawowa saboda ci gaba da kawo muku wannan shiri na fatawa. Da fatan kuma za ku ci gaba da kallon Africa TV 3 a cikin wannan wata mai albarka inda take kawo muku shirye-shirye masu banƙaye wanda za ku amfana. A madadin babban baƙonmu a Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar muke godiya malamin gode, Allah ya saka alkhairi kasancewa tare da mu.
Amin, amin, Allahumma amin.
Sai kuma 'yan uwa wanda kuka zauna kuka kalli wannan shiri a tsawon sa'a, wanda suka kira muna godiya, Allah ya saka alkhairi, wanda suka yi ƙoƙari ba samu kuma muna ba su haƙuri, wanda suka turo su ma ba a samu karanto da tambayoyin nasu ba muna ba su haƙuri, insha Allah su biyo mu su ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za su ji karan tambayoyin nasu bi idnillahi ta'ala. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shirya zo muku kai tsaye muke cewa kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamin gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara ilimi da basira, masha Allah.